A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu alal fatihil khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Al'umma wannan gida, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya a cikin da kuma gudanar da ibada wannan wata mai albarka, wata ta Ramadana. To, Allah ya amshi dukkan ibadodinmu. Muna ta receiving kiraye-kiraye daga 'yan uwa, abubuwa na faruwa ba mu ce komai ba. To ai an riga da an faɗa, manyan namu suna ta magana kai, kuma abin da za ku duba gaskiya wannan watan ɗin, ayyuka suna yin yawa kuma ba lokaci. To Allah ya datar da mu. Wannan is just a quick one, ba wani abin da za mu ɓata kai a ɗan lokaci ba ne sosai, duk da dai mun san yadda abubuwan yake. Wasu abubuwa da nake so wanda hankalin 'yan uwa nake da buƙatan ya je kai a maganan ɗin akan Sidra ne, amma ga tsaraba na Pi a ciki. Hidiman dai zamanto gaskiya gurguje ne. Tsaraban, bari mu fara gabatar da tsaraban kawai, wanda kamar yadda muka san Satoshi Nakamoto, a lokacin da ya yi harka na Bitcoin aka gudanar da komai ma. Campaign da ya wa Bitcoin dai bana tunanin ma ta samu rabin abin da Pi ta samu gaskiya. Saboda abin da ya sa na faɗa haka, shi Pi ta zo people are open minded, mutane sun fara fahimtar inda aka dosa, wancan kuma sabuwar abu ce. That's why people find it very difficult to comprehend as of wancan lokaci kenan. Allah ya datar da mu. Ga abin da ya rubuta, ya yi tagging Elon Musk ne direct. Kamar yadda kuka sani, an sake Pi ta shiga exchange 20 ga watan biyu miladiya 2025. To yadda aka yi ta harka siya da sayarwa waye waye nata, har yadda wasu suke ganin data don ta je 0.00 kaza, sai suka sha mamaki. Pi tana zuwa 0.068 kawai ta juyo abunta, tun daga nan bata sake komawa ƙasa can can ba. Shine Satoshi ya fito yake cewa dole Coin Market Cap da shi da wasu influencers, dole ya zamanto ita Coin Market Cap ta yi listing Pi a daidai inda ya dace da ita. Akan me? Ko da yaushe kina fitar da volume, high trading volume, waye waye waye, baki sa Pi a ciki ba, wanda hali a duniya yanzu an san tana daga cikin coin da ake hada-hada. Wani da aka gan shi shine na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na 200, na ɗari kaza. Kun gane? To da aka tashi sa ice, sorry, Pi ko ice ɗin ma ku je ku duba ɗari da wani abu ne. Ku je ku duba Pi, aka tashi sawa, aka tashi sa abu ne aka ce ɗaruruwa ne fa, amma aka sa shi a na 12. Ko a nan ma in dai mutum na da hankali da lissafi, kuma at least ko baka da ilimin abin da ake yi, za ka yi tunani. Abu ne fa aka ce maka akwai kujeru 1000 misali, kai da aka tashi saka ba saka na ɗaya ba, saka na biyu ba, saka na 1000 na ƙarshe ba, aka kawo ka aka saka na 12, nawa kenan a gaban ka? 11. Su ɗin ma ci gaba da zuwa da sai sun dawo bayan ka. To wanda wata coin sai ta shigo tana 200, 300, sannan ta fara performance ɗinta, tana yunƙurowa kaɗan kaɗan har ta hauro. Amma Pi fitan farko ma, Hausawa ruwa cikin cokali. Ba ɓata lokaci za mu yi ba, kamar yadda na ce muku maganganun, ku je ku duba shafinsa Satoshi Nakamoto. Wasu suna kwankwanton cewa kai wannan ba shi ba ne, ƙarya ne, waye waye. Ku je ku duba Twitter, dama ita ba wani dogon sirri ba ne da ita. Shekaran da aka buɗe ma za ku gan shi, wannan shekaran 2008, 2008. To a wannan ƙadamin ɗin da kuka gani ya yi Dr. Nicholas ya yi proposing takardar research ɗin shi na peer-to-peer transaction a Stanford University, waye waye. Wannan duk ba shi ba ne muke faɗa nan. Muhallin shahid dai, kun ga wannan tsohon handle 2008, ai ba wai na yau ba ne. To shine yake ta wannan posting, ya yi tagging Elon Musk. "Dear Elon Musk, dear @ElonMusk ko, privacy and decentralization are among the most important value of the digital age." Abin da ya keɓanci sirri da kuma decentralization har ila yau dai a wannan yanayin da muke ciki shine abu mafi mahimmanci a wannan ƙadami ta kimiyya da fasaha. However, duk da cewa The same principle must also be upheld in the financial world. Duk da haka dai, ko kuma duk da cewa wannan fikiran shi ma ya kamata dole ya zamanto an shigo da shi harkan gudanar da kuɗaɗe na duniya. Cryptocurrencies offers individual financial freedom and transparency while protecting against manipulation by centralized power. Shi cryptocurrency yana ƙarfafa ma mutum hakkin mallakansa da kuma gaskiya, a wannan lokacin kuma yake ba da kariya zuwa ga mutum game da ƙumbiya-ƙumbiya da ake yi, rashin gaskiya da ake gudanarwa a centralized world. Shine mene? Kamar harkan da bankuna suke yi na cin zarafin mutum da kai da kuɗinka. As a pioneer of this transformation, a matsayin ka na ɗaya daga cikin wanda aka samar da wannan tafiyar ɗin, ku ringa fahimtar zancen fa, a matsayinsa na wanda yake mining shi ma ake nufi aka samar da wannan tafiyan. As a pioneer of this transformation, a matsayinka na wanda aka samar da irin wannan tafiya, ba yana da ra'ayin Bitcoin shi Elon Musk ba, yana da ra'ayin wayannan decentralization da waye, abin da yake nufi a nan kenan. You have the opportunity to shape the future of financial freedom by supporting decentralized projects with strong ecosystem. As a pioneer of this transformation, you have the opportunity to shape the future of financial freedom by supporting decentralized projects with strong ecosystem. A matsayinka na ɗaya daga cikin wanda aka samar da irin wannan tafiya, ma'anan decentralization, kana da daman da za ka iya yin wani abu dangane da makomar shi wannan tafiyar ɗin ta hanyar goyon baya na decentralized project with strong ecosystem. Kowa dai ya san abin da ake nufi a nan ɗin. It's time to see real action. Lokaci yayi da za ka nuna iko na gaske, ma'ana za ka fito a mutum. Shi kuma Elon Musk zai tashi awa 4 baccin ya yi wannan posting, ya yi tagging nashi, sai amsan da ya rubuta kawai "good", abin da ya rubuta masa kenan. Dama kamar yadda kuka sani, words, action speak more than word. To, wannan "good" ɗin yana ɗauke da fassarori da yawa idan mutum ya tashi zai yi la'akari. Sai kuma a wannan hoton za ku ga kowace ƙasa a cikin OPEC countries an introducing mata smart contract, wadda akasari ma an yi verify na contract ɗin, wadda Idran an yi minting token kusan, is it 1.2, is it billion or trillion ne ma, a wannan tsakanin dai abin da aka yi minting musu. To, da aka yi minting musu wannan adadin ɗin, to wannan adadin nan gaba abin da ake buƙata da shi zai zamanto da shi za a ringa gudanar da cinikayya a abin da ya shafi OPEC countries. Masu ma'anan OPEC ɗin nan shine Organization of Petroleum Exporting Countries, wayannan ƙasashen ɗin masu fitar da mai. To, ita wannan hukumar kuma tana stabilizing abin da ya shafi hawa da saukan mai, tana ba da kariya gurin cinikayya, kar ta tashi sosai yadda mutane ba za su iya siya ba, kar ta sauka sosai, kamar harkan fitar da mai hakan nan dai. Ko za ku kawo ganga kaza wannan karo, ganga kaza, ganga kaza, kun gane? Saboda kar wayannan a bar su su deploying full force ɗinsu su kawo su karya kasuwan ɗin a taƙaice dai. To, yanzu sai kawai jiya muka wayi gari, don na ga hoton ma yana wannan, sai na shiga legend ɗin, na je in tabbatar, na je na gani lokacin ma an yi verifying Nigeria tun ƙarfe 8 da wani abu na gani a cikin hoton ɗin. To, a nan yadda kuke gani dai, ga OPEC Saudi Arabia, ma'ana Saudi Arabia ga nata contract ɗin, United Arab Emirates UAE ga nata contract ɗin, ga Venezuela, ga Algeria, ga Angola, ga China, Equatorial Guinea, Gabon, Iran, Iraq, Kuwait, Libya, Nigeria ƙasata, Republic of the Congo, sai kuma Saudi Arabia. Wannan hoto ne ya riga da ya fita na saman.
To, a inda za ku gane harkan ba wai harkan wasa ba ce, nan gaba inda aka ce muku ƙasashe za su je suna siyan Sidra, a Jeffrey ya yi maganan nan tun shekara 2 ba. Yanzu wanda yake da buƙatan wannan OPEC ɗin, to zai zamanto, amma nan based on analogy ɗina ne, abin da na fahimta, zai zamto ya siya ba wai token ɗin kai tsaye ba ne, kamar yadda muka ga muke swapping ɗin nan na wancan coin da Sidra. To Sidran da a nema a je a yi swapping, a yi amfani da wannan token ɗin don gudanar da kasuwanci. Wannan kenan. Kamar yadda na ce muku dai, babu lokaci, duka abin da a gurguje ce. To mutum da dai so ya wani zai tambaya shi kan ma wannan menene wannan smart contract ɗin, me smart contract ɗin? A smart contract is a self-executing program or code that runs on a blockchain and automatically enforces the term of an agreement between parties with predefined condition. When predefined condition are met. Shi abin da ake nufi a da smart contract, abin da ya shafi blockchain technology, shi ita ce wata self-executing program, wata programming language ce wadda an riga da an ba ta umarni. Idan wannan ya kawo abu guda biyu, wannan ya kawo ɗaya da rabi, bari muku gwari-gwari. Idan wannan ya kawo, mutum uku ne ko kuma mutum biyu kawai don ku gane. Idan wannan ya kawo abu biyu, wannan ya kawo guda biyu, to aka haɗa ya zama nawa? Huɗu. In aka haɗa ya zama nawa? Huɗu. To ki executing, ki biya musu buƙatansu. Idan wannan ya kawo abu biyu, wannan ya kawo abu uku, kar ki yadda ki biya musu buƙata. Idan wannan ya kawo abu ɗaya da rabi, wannan ya kawo abu biyu, kar ki yadda ki biya musu buƙata. Ko ya gaza ko ya yi yawa, kar ki biya musu buƙata. In ba wannan abun da aka ce su kawo a wannan lokacin, su suka ce za su yi kalan transaction kaza, sai kika amince. Sanda aka tafi aka tafi, mutum da je ƙoƙarin ya miki shiga da fita, ya miki wayo, kawai sai ta ƙi ta tare. Shine aka ce a smart contract is a self executing program. Ita ba wai mutum bane, kan gane? Kuma kaman ku ci an ba ma AI umarni, to shine wannan code ɗin dai ringa running. Ga iya abin da za a yi idan kaza wannan yarjejeniya ya cimma wannan, ai shine contract ɗin. Ai wannan yarjejeniya ya cimma wannan yarjejeniya, to ki fitar musu da natija kaza, sai kuka da ku samu result kaza. That runs on a blockchain and automatically enforce the term. Kun ji zancen ko? Automatically, babu kowa a gurin, kuma ba mutum bace, amma ita take running akan blockchain, sai kuma take enforcing duk dokokin da aka shigar. Shine na ce muku an riga da an bata umarnin, an sake ta. To duk wanda zai zo ya hau ta yi mu'amala, babu cuta, babu cutarwa. Ɗaya aka ce ka kawo, sai ka kawo takwas, ban san shi ba, ɗayan da aka kawo. Ɗaya aka ce ka kawo, sai ka kawo kwata, ban san shi ba, ɗaya aka ce ka kawo. To shine wannan contracting da kowace ƙasa an fitar musu da nasu yadda yake. To shi aka ce enforce the term of an agreement between parties with predefined condition when predefined condition are met. Shine abin da na fassara muku. Yana ƙarfafa dukkan wani yarjejeniya matuƙar an cimma matsaya. To bara zuwa baddala ba. It eliminates the need for intermediaries. Yana kawar da buƙatar mutum na uku tsakaninka da kuɗinka da banki. Idan dan yi ciniki, kai kana ƙasan, kana nan a wata gari, to in dan tura maka kuɗi sai na sa a banki, ta bi banki, waye waye waye, sun yarda da kai ɗin ne na sa ma kuɗin ɗan, sun yarda za su baku. A'a, shi smart contract ina da ni da kai ne kawai. Shi yasa babu na uku. Na ka turo min wallet address, na sa ban sa ba ne, babu maganan na sa bai tafi ba, a'a, babu wancan magana. Na sa, eh, na sa, ban sa ba, ban sa ba ne kawai. Shine gaskiyan bayani. As the contract is executed by the blockchain network itself, ita contract ya riga da ya connecting nashi, kuma da executing, dai ba da umarni da network na blockchain ɗin, ensuring transparency, wanda hakan yake ƙarfafa gaskiya.
Security da tsaro, and trustlessness, da kuma ba ta buƙatan rashin amincewa, wato dole sai na yadda da kai mu yi mu'amala. A'a, ba na buƙatan wannan. Ita wannan duk smart contract ta ɗauke mu wannan ɗawainiyan. Ko mutum azzalumi ne, in ya zo dole ya sunkuya mata. Key features of smart contract: self-executing, abubuwan da suke ɗauke da ita. Once deployed, a smart contract automatically without human intervention, tana gudanar da aikinta gabaki ɗaya ba tare da wani mutum ya shigo ba. Muna da decentralization, immutability, transparency, secure. Ku yi haƙuri, ya kamata in kawo muku shi, amma gaskiyan bayani babu lokaci, mutum zai iya bin rubutun ɗin. Sai kuma dama focus ɗinmu baki ɗaya, babu lokaci wallahi. Na yi wannan, what do you call it, abin da ya shafi coding da suka bayar, wannan kaman contracting kenan yanzu ba. To shine nake son karanta muku na OPEC community ɗin baki ɗayansu, abin da suke faɗa. Introducing the ERC 20 token project for the OPEC Alliance of Petroleum Exporting Countries. Wato an gabatar da wannan contracting kenan. Yanzun nan na gama gaya muku me ma'anar ita contract ɗin, smart contract ɗin. From the word smart ma ya kamata mutum ya fahimci me ake nufi da contract ɗin. Abu ce wadda tana amfani da iya umarnin da aka bata. Ba ka isa kai bypassing nata ba. Description, ana muku misalin contracting ya za ta kasance. The OPEC Token ERC20 project is a pioneering initiative to digitalize and enhance the operational efficiency of the Organization of the Petroleum Exporting Countries. Shi wannan contracting an sake shi ne saboda me? Ya zamanantar, shine digitalize and enhance, sannan kuma ya ci gaba da ba da operational efficiency, ma'ana yadda suke gudanar da ayyukansu na wannan ƙungiyar ɗin ta OPEC, Organization of the Petroleum Exporting Countries, through the issue of ERC20 token on the Sidra blockchain platform. Ta wani hanya ne da zamanantar da wayannan abubuwan? Ta hanyar da ya shafi sanya wata token na ERC20 kenan a kan Sidra blockchain platform. This token not only represent the crude oil reserved, shi wannan token ɗin ba wai kawai yana wakiltan abin da ya shafi rumbun mai ba ne, ma'ana reserve na mai, crude oil reserve, shi ɗanyen mai kenan. Allah ya bar mu a raye mu ga ƙarshen wannan abin da ake gina. Of members countries, na ƙasashe, but also open up venture investment. Ba wai kawai contracting ɗin ya mayar da hankali a gurin harkan da ya shafi mai ba ne, a'a, saboda ka ji an ce ƙasashe na fitar da mai, a'a, ka sani yana ƙara ba da dama zuwa ga abin da ya shafi kasuwanci na sanya hannun jari. Yana ba da wannan daman, that's venture investment opportunity with outstanding growth potential, wanda nan gaba za a gudanar da hakan ɗin, da yiwuwar nan gaba gudanar da irin waɗannan harƙallolin. Token allocation, to ga yadda suka fitar da allocation na token ɗin. Total supply, ga baki ɗaya total supply na OPEC ɗin, sorry, ɗazun dama ina kwankwanton 1 trillion ne ko billion, to dama billion ne a sai 1.246, 1 billion 246 million point 3, abin da aka yi minting kenan na ita OPEC token ɗin akan me? Akan ina? Sidra blockchain. Wannan gaya muku me manufar token ɗin daga farkon karanta muku contracting. OPEC members countries, ƙasashen da suke membobi na OPEC. Tokens are allocated to member countries in proportion to each country's provide crude oil reserve. Kowace ƙasa an fitar mata da daidai abin da take iya kawowa na ɗanyen mai a kasuwan hada-hada da ake gudanarwa. To kowanne token ɗinsa zai zama daidai da allocation ɗinsa da yake fitarwa. United Arab Emirates, ƙasar UAE, 1 Tana da 9%, Saudi Arabia 21%, 21.4%, Nigeria 2.8%, Libya 3.8%, Kuwait 8.1%, Iraq 11.6%, Iran 16.7%, Gabon 0.16%, Equatorial Guinea 0.12%, Republic of Congo 0.16%, Angola 0.62%, Algeria 0.96%, Venezuela 24.3%, China 0.38%. Based on pre-ordered with organized community. 0.1% of the total token supply is reserved for the community, of which 1 million OPEC will be pre-allocated to encourage participation and develop the ecosystem around the project. Duk da wayannan allocation, abin da da reserving ma community zai zamanto miliyan guda ɗaya domin taimakawa gurin ganin an ci gaba da gina project ɗin. Level participation: members 1 OPEC, available members 10 OPEC, ventures capitalists 100 OPEC, ambassadors in the host countries 1000 OPEC. Yadda za a yi kasonsa kenan. Potential and benefits, abin da za a cimma da kuma muradai nan gaba ita ce da kuma abin da za a amfana. Increase transparency, zai ƙara tabbatar da gaskiya da nasara, and efficiency. Kun gane? Kun tuno DOGE na American Department of Government Efficiency? Increase transparency and efficiency, zai ƙara gaskiya da amana. Kun gane, akan yadda ake gudanar da abun ɗin. Blockchain helps record and verify information about crude oil reserve transparency. Blockchain za ta taimaka gurin tabbatar da information abin da ya shafi reserve na crude oil, transparency, ma'ana gaskiya da gaskiya, minimizing the risk of fraud, wanda hakan zai rage rashin gaskiya da cin amana, and increasing management efficiency. Sannan kuma hakan zai taimaka gurin ganin tattali an yi abu sharp sharp kuma zai zamanto a gaskiya, babu ƙarya a ciki. Expanding investment opportunities, hakan zai ƙara bunƙasa a damammakin sanya hannun jari. Tokenizing crude oil reserved creates a new investment channel. Har idan aka yi tokenizing reserve na crude oil, zai sake ba da hannun sanya daman sanya hannun jari. Allow investors around the world to participate in the energy market. Investors a duniya ne zamanto kai mutane ma sun san me Sidra suke shirya ma kuwa. Allah ya datar da mu. To participate in the energy market, wato allowing investors around the world to participate in the energy market. Hakan zai sake ba da dama ga investors su kasance masu gudana, su ma sun samu daman gudana a cikin kasuwannin duniya. Strengthening OPEC's position, da hakan ƙarfafa a matsayar OPEC in the project helps OPEC adapt to the global digitalization trend and strengthen the organization position in the international energy market. Wannan project da aka cimma zai taimaka ma OPEC gaskiya da amanan ta ƙarfafa ta a kasuwanci da ake gudanarwa a duniya. Growth potential to token price will likely grow along with crude oil price and global energy demand. Darajar token ɗin zai kasance na OPEC ɗin zai kasance a daidai wa daida da yadda ake da muradin mai, wato darajar mai a duniya, to haka darajar token ɗin zai kasance shi ma. Ana buƙatar mai ta yi daraja, ba buƙatar mai ta ɗan yi ƙasa. High liquidity. ERC token are highly liquid and can be easily traded on cryptocurrency exchange. Expected listing and 2026 expected listing date 2026, wato high liquidity, za a iya samun su akan exchanges nan gaba Wanda wannan date ɗin shine 2026 ake tunani, sallallahu alaihi wasallam. Market volatility, hawa da saukar kasuwa. The cryptocurrency market and crude oil market are both highly volatile, leading to the risk of losses for investors. Kamar yadda kuka sani, da ku ji gangan mai ya tashi a sauka, to haka shi ma kamar yadda kasuwar crypto yake, suka ce ai gabaki ɗaya dama suna da highly volatility, hawa da sauka, wanda haka yakan bayu zuwa ga asara ga masu sanya hannun jari. Legal risks: the legal framework for cryptocurrency and asset tokenization is still in development. Ana ci gaba da sanya dokoki na ganin babu cuta, babu zamba a cikin harkan ɗin, ana ta aiki a kai. Technological risks: the project rely on blockchain technology, which is completely new. Shi wannan fasahar ɗin, under technological risks, ku sani akan blockchain aka ɗaura, wanda kuma sabuwar abu ce, ma'ana ana ci gaba da bincike da abubuwa kenan a kai. This is a venture investment project. Investors should consider carefully before participating. Wannan sabuwar fasaha ce na ba da daman sanya hannun jari, to kafin ka sa, to ka yi nazari sosai. Detailed information about the project, including white paper, roadmap and development team, will be announced in the near future. Nan gaba za a fitar muku da tsarin white paper su da roadmap, saboda karanta, ka yi digesting, ka fahimta, eh, dan sanya hannun jari a wannan token, dan sa baran sa ba, baran sa ba. The OPEC Token ERC20 project offers a unique investment opportunity in the global energy market. Wannan ya shigo da sabuwar damar sanya hannun jari. Kana mallakan shi, kai ma kana da hannun jari abin da ya shafi harkar mai a duniya. While contributing to the development of blockchain technology in the energy sector. Kun ga wannan gefe, kamar yadda muke gaya muku, harkan blockchain ko ɓangaren lafiya kama da ga yi tokenizing harkan da ya shafi lafiya, kamar yadda kuke ganin na mai. Shi blockchain komai ne zai iya haɗewa, kamar yadda kuka ga kwamfuta komai ake amfani da shi a yau, haka blockchain zai zama nan gaba. Ninth OPEC International Seminar coming soon. Daga ƙarshe sai suka ce akwai zama seminar na OPEC da za a yi internationally nan ba da jimawa ba. To wannan shine a taƙaice, kamar yadda kuka gani ba lokaci. Sai kuma ayar tambaya da kwana 3 baya ko nake ga nake ma wani ɗan uwa ishara akan abin da ya shafi GCV, wanda za ku yi haƙuri, ba na ya kamata yi wannan maganan ba, amma dai tunda already mun faro maganan da maganan Pi, yana da muhimmanci mutane su sani. A Pi sai muka wayi gari kwana 3 baya muka ga USDT, abin da yake gurin ɗin akwai wallet da take ɗauke da USDT 314 trillion 159 billion USDT, kwatankwacin in ka kalli nambobi guda shidan farko za ku ga namban GCV ne, Global Consensus Value, kamar yadda muka sani 31459, wanda da na buga wani lissafi da aka ɗauki coin biliyan 1 out of wannan 1.5 billion da yake circulating as of yanzun ake hada-hada da waye-waye da sauransu. To ko da za ka sanya biliyan 1 na wannan coin ɗin a wannan kuɗin ɗin, to GCV 31459, ma'ana kowace Pi ƙwara ɗaya za ta iya ɗaukan dala 314,159 ɗin da ake zance a kai. Based on wannan kuɗin Pi guda biliyan 1. To hidiman gaskiya akwai ban tsoro da kuma yana buƙatar nutsuwa da zurfin tunani. Duk abubuwan da muke hangowa kenan, za ta zuwa hakan ba za ta zuwa hakan ba, muke ce ‘yan uwa su yi haƙuri su jira wannan lokacin. Duk da dai yanzu ba ma mutum wani dogon shawari, ka riƙe kar ka riƙe, a wannan kawai abin da ya shafe ka ne. Mu ne za mu ci gaba da kakkawo muku potentialities, abin da Allah ya fahimtar da mu wanda zai iya kasancewa. Amma mutum ya ɗauka, amma mutum ya bari, ai ba yaro a space ɗin. Tunda har mutum yakan iya siyan waya ya yi abubuwan da yake so, ai ya mallaki hankalinsa iya gwargwado. Sai dai kawai wanda ba su fahimci inda abun ba ne yake, za ka kawo musu kaza da kaza ga yadda yake, kaza da kaza ga yadda yake. Amma duk muhallin shahid ɗin ana magana kan Sidra, ana magana kan Pi ne. Za ka iya riƙewa ka riƙe, ba za ka iya riƙewa ba ka sake. Wannan duk dai abin da ya shafi Personal decision ne, tunda kayanka ne. Allah ya datar da mu. Amma lallai lallai Sidra suna gina abu, abin ma ya fara zarce tunani gaskiya. Kamar yadda na ji wani yake cewa in baka da ƙwarin kai kar ka shiga ledger Sidra, in baka ba za ka haukace. To Allah ya datar da mu. Ledger ma ba kowa bane iya shiga ya fahimci me ake nufi a gurin. Dalilin da ya sa ma muke ga kawo muku fassarorin. Na yi translating contract da yawa, amma wallahi ban da lokacin kawowa. Don da na ɗauki na Najeriya ma na fassara ta, na ɗauki na Iran na fassara, amma kun ga duk nan ba mu yi maganan su ba saboda ba lokaci, tunda na ga wannan abun ya haɗe kusan baki ɗaya abin da dama su ɗin ma suke nufi. Shi yasa na kawo muku shi kawai a wannan introduction na OPEC Alliance ɗin. Shi yasa na kawo muku iya wannan ɗin. To Allah ya datar da mu. Daga ƙarshe dai, wannan wata albarkacinsa Allah ya taimake mu ya tabbatar mana da wannan project ɗin nan ba da jimawa ba. Amma iya abin da mu gaya muku, Sidra suna gina abin da tun da duniya yake ba taɓa gina irin shi ba. Pi na gina abin da tun da duniya yake ba taɓa gina irin shi ba. Abu ne wanda yake goge ma duk mai nazari hadda dukkan mai nazari abin da ake gina wannan project guda biyu. In dai faɗi gaskiya ya tara hankalinsa, ya san bai taɓa ganin abu irinsa ba, bai taɓa ganin abu makamancinsa ba. Shi yasa dai at least mutum ya daure a yi wannan hidima ta ƙarshe na wannan project ɗin da shi. Yanzu ka duba wannan magana ta OPEC, kusan fa maganan da ake, har dai za ka samu dama ka yi investing a wannan process da za su yi tokenizing abin da ya shafi OPEC, to kai ma fa kana da hannun jari a mai kenan fa. Wa ya taɓa baka wannan dama? Ina ma ka san da shi? Amma da wayanka kawai dai kana da Sidra nan gaba kaɗan. Abin da suke ishara kenan fa. To Allah ya datar da mu, ya ba mu cikakken nasara alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuke gani, lokaci ya riga da ya tafi, kuma gashi ma ana kiran sallah. Dama na ce muku babu time, amma akwai abubuwan da ya kamata ya yi maganganu a kai, sai ku yi haƙuri da iya abin da muka iya kawowa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.